Daga malam sai malam Uba Sani, gwamna ta canza a Kaduna, mu ɗau gwamna Uba Sani, shi ne zai alkhairi mu ji daɗi.
A daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke tunkarin zaɓen 2023, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan da aka fi sani da Mamman Lagos Support Group for Uba Sani and Tinubu 2023 ta yunkuro kuma ta fara ƙaddamar da wakilai, wato coordinators na ƙananan hukumomi da ke jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Honorable Sadiq Mamman Lagos. A wannan karan an ƙaddamar da ƙananan hukumomi guda biyu tare da wasu ƙungiyoyi wanda suka mara tafiyar baya. Ƙananan hukumomin da sun haɗa da ƙaramar hukumar Kubau da ƙaramar hukumar Ikara a shiyar siyasa ta ɗaya da ke jihar Kaduna. Tun da farko shugaban ƙaramar hukumar Kubau, Honorable Bashir Suleiman Zuntu, da sauran masu ruwa tsaki da ke ƙaramar hukumar, cikinsu har da shugaban mata wato Ruth Hananiya, sun tabbatar da ba da goyon baya domin samun nasara a wannan tafiyar.
Yanzu aiki ya koma wajen coordinators.
Gaskiya.
Yawa, so coordinators ku ne amana ne yake wajen ku. Yawa, ko ba gaskiya ba? Idan kun yi mai kyau ne kuka ma, kuma kun an haka ne kuka ma. So ya Saboda kaunan ba wani support group a Kaduna State wanda ya wannan support group.
Insha Allah za a yi.
Yasa ka gane ce a ɗibo mutane, ba mu sa da son kai ba. Ai an yi akwai support groups yawa da za ku ga akwai mun sa NUUU ne, kan dai kowa ce an sa sunan shi, amma wannan kaga ban sa baki ba, na ce a ɗibo mutane da za su mana aiki, ba wani magana wani san rai ko wani gida gida. Duk wanda ka gani a nan ranka da mutane ne wanda suna da jama'a sosai. Akwai mutane masu makami manya-manya ma a cikin su, wasu in kaga mutane suke ƙarƙashin su, wasu suna da shaguna, wasu a kasuwa suke, suna da ku mutane ne masu muhimmanci. To don Allah ku tsaya ku aikin da ya kamata. Kamar da aka ce ku ɗauko mutane goma goma nan, kar ku je ku sa matan ku ko ku sa yaran ku ko ku sa ƙanan, a'a, ku sa people of substance, mutanen da muka san su ma wa'annan mutane kuma za su iya kawo mana, ko nan zai iya kawo mana mutane. Kaga muna da mutane nawa kenan? Ga 10 ga biyu, kaga muna da mutane
30.
30 kenan yawa.
Lokacin kafin a yi primary election ina ta Allah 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 ya sa Uba Sani ya samu wannan kujera. Har mafarki nake yi, har da munshari.
Mafarkin ya tabbata.
Tun da na ga chairman namu ya ɗauko Uba Sani ya ce ga ɗan takara. Ya ce an gama. Chairman namu Allah ya riga ya nuna mishi manuniya. Muna babban godiya. Mu matan ƙaramar hukumar Kubau, gaskiya chairman an duba, jama'a sun duba sun zakulo. Mu a zaɓe ma mu mata suke fitowa, muna shiga cikin gida-gida ne mu roƙo su. In ma su ce kuɗi ne ko ba ba mu ko an ba mu ya kasa, za mu cire aljihun mu ba su. Za mu ɗauki katunan mu kai gurin zaɓe mu bar a yi zaɓe.
Sannan kuma mun yi alkawari za mu shiga cikin gidaje mu dibanto mata, mu wayar musu da kai domin mu tafi tare. Sannan kuma mu ga mun samo katunansu, mun samo haɗin kai domin wannan zaɓe mu yi nasara da shi.
Daga bisani sai aka kaddamar da karamar hukumar Ikara. A nan ma mataimakin shugaban karamar hukumar, Honorable Aliyu Alhassan, shine ya jagoranci wakilan Ikara zuwa gidan Honorable Sadiq Mamman Lagos domin a kaddamar da su.
Na tabbatar da ku yan amana ne, ina roƙon in ƙara jaddada da na san insha Allah ba za ku ci wannan amana da muka faɗa ba. Ku riƙe mana wannan amana, ku fitar da mu daga kunya. Ku fitar da mu daga kunya kamar yadda ya ce ya aminta da mu, da ni da sakatare na gashi can. So don Allah ku fitar da mu da kunya, mu ci nasarar wannan abin da ya kamata. Duk inda kuka sani akwai wata matsala wadda za mu iya shiga mu gane ta, mu share ta, ku gaya mana. In ya fi ƙarfin mu kuma za mu kawo zuwa gare su, za a share ta insha Allah.
Daga cikin masu ruwa tsaki wanda suka halarci taron akwai irin su tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari, da tsohon dan majalisar wakilai Honorable Ibrahim Bello Zero, da Sardauna Ikulu, da Hajiya Jamila Momi Kaduna, tare da Honorable Muhammad Rile da Akitat Abubakar, da shugaban mata na shiya ta biyu a jam'iyyar APC wato Hajiya Aisha Idris, tare da Honorable Rayyanu Husaini da dai sauransu. Dukkaninsu sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan tafiyan, inda suka shawarci kodinatocin akan tsarin da za a bi domin samun nasara.
Saboda haka abin da muke so ku fito ku faɗi abin da kuke so da kuma yadda kuke so a taimaka muku ku yi wannan aiki. Shine kaɗai hanyar da za mu ba ku dama ku je ku yi wannan aiki ku kawo mana kuɗi. Saboda haka shine kaɗai abin da za ku yi wannan yankin, ku tumurmushe su, ku taka su, ku haye su, ku zo Kaduna ku kawo ƙuri'an nan a tabbatar da cewa Uba Sani shine gwamna.
Wannan shine abin da za ku yi. Chairman, vice chairman da yake nan, da yake shugabancin wannan, abin da za ku koma ku yi kenan.
Ba a duk wani ko mu da mutum ko yadda baka son Malam Nasiru Ahmed Rufai, mu yan Kaduna State ne, mun san cewa ya kawo mana dynamic change, an kawo canji na ci gaba. So da haka ba gwani a siyasa, shi ya yi infrastructure, wato ya kawo abu wani ci gaba ne gagarumi wanda za a gani nan shekara ma 100 na gaba. Ba za ka gane yayi ba sai ran da bashi. To amma kuma shi Malam Uba Sani yanzu akwai mai kira stomach infrastructure, wato maganin ulcer. Yawwa, to shi ne ɗan siyasa kamar yadda aka yi bayani, yadda ya san wahalar tun daga kansila, ɗan majalisar jiha, sanata zuwa yanzu, ya gugurmaya, ya san kwanan zancen. So daga muna muke kyawun zato, iyaka mu je mu ta addu'a da musulmanmu, don da ba mu musulman kristoci namu, mu ta addu'a Ubangiji Allah ya sa zaɓen mu ce zama alheri gare mu.
Duk gundumar da muka zo a matsayin leadership din na mutum biyar da suka kawo mana ƙuri'a da ta kai 10,000 a kowane gunduma, in Allah ya akwai kyauta da za mu sa na competition da za mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kowane ward ɗin da muka zo muka samu ƙuri'a da ta kai at least 10,000, in Allah ya yarda, ni a madadina na gudunmuwa ga wannan ƙungiya da aka yi, za mu ba da ₦500,000. Kuma za mu koma mu taimaka muku da tsarin da za a cimma wannan matsayar. Ba za mu koma bane ba a ta surutu kadai, za mu koma mu nuna muku hanyar da za mu dinga lissafin cewa wanda ya karba zai yi. Muna da rijista da sunan shi da PVC number shi da polling unit ɗin shi. Da haka za mu dinga taking note of mutanen da muka san cewa rana kaza ƙuri'un su namu ne, ƙuri'un su na distinguished Senator Uba Sani ne.
Sun ga irin tafiyar Sadiq Mamman Lagos Support Group. So kuma mutum ne wanda yake gaskiya jajirtacce kuma mai alkawari wanda ba ya saba alkawari. To kawai shawarar da nake ba su, su dai riƙe amana, amana nan da aka ba su, da Allah su tsoron Allah su riƙe amana. Kuma da izinin Allah ta'ala ni na sani ba za a betray din su ba. Wannan bawan Allah mutum ne mai alkawari. Sannan shi ma wanda muke tunanin zai zama gwamnan jihar Kaduna, da izinin Allah ta'ala mutum ne wanda shi ma mai alkawari ne. Da izinin Allah ta'ala in dai har muka riƙe amana ba za mu da na sani ba.
To Allah ya ba mu Uba Sani, Sanata Uba Sani, wanda hannun shi a buɗe suke. Ya san mutane, ya san ya gina mutum. Shi muke nema yanzu a Kaduna, kuma Allah ya ba mu shi. So dan Allah a riƙe amana, wannan amana kulla ku riƙe shi, insha Allah ba za mu ba kunya ba.
Saboda haka Uba Sani muna ganin cewa zaɓin Allah ne, saboda tarihi da duk abubuwan da ya yi ba sai an faɗi ba. Wasu wanda kila ba da san zone suke tare da shi ba suna samun labari, saboda an ce mutumin kirki fa ba shi yake bayyana kanshi ba, halayensa suke bayyana shi. To saboda haka mun yi na'am da shi, mun kuma tabbatar da cewa zai kawo ci gaba, zai kawo canji. Shawaran da nake so in ba wa'annan coordinators din shine, na farko dai shine amana aka ba mu gaba ɗaya.
Mai gayya mai aiki Honorable Sadiq Mamman Lagos ya yi ƙarin haske akan makasudin shirya wannan taron.
A dalilin da ya samu ƙirƙiro wannan support group din ba don komai ba, kasan siyasa ta canza a Najeriya. Yanzu maganar siyasa ko aje ko da murka zaɓe ko da ɗauki akwati ko za wani abu ba shi bane. You have to create relationship da mutane kafin zaɓe. Zaɓe ba za a yi ba sai February, March. Mu da muke 'yan siyasa kuma siyasa canza take kullum, duk ta zo ta canza kala. To siyasan 2023 is going to be a different siyasa. Wanda duk ɗan siyasan da ɗan takara da bai tashi ya fara mobilizing mutane yanzu ba, ya create relationship da mutane, ya nuna musu abin da zai ba mutane ba, sun zama convinced da shi ba, to ba zaɓe yake nema ba. To sai muka create wannan ƙungiya na awareness da kuma wanda za mu yi mobilizing mutane a samu vote ko mu ɗan takararmu kuma a samu nasara kan 2023. Duk da yake akwai jam'iyya, jam'iyya da mun daban take ta da nata tsarin, support groups kuma na da nasu tsarin baki ɗaya yadda suke nasu. To amma support group yanzu sun zama wani abu yanzu da suke da mutane, suke da jama'a, da reliable, kuma za ka magana da su, za ku kulle amana da su, za su cika alkawari. Coordinator ko su riƙe amana na gaskiya. Ko shi ɗan takarar namu ai samun ticket ɗin shi amana ne ya kawo mai haka. Da bai riƙe amanan Malam Nasiru ba, ya riƙe amanan jama'a ba, ba zai samu ticket ba.
Sun daɗe tare ana gwagwarmaya kuma ana siyasa da sauransu. Kuma na biyu, ɗan takara na dai sananne ne, ko ya san shi, ɗan Kaduna ne. A nan muka tashi tare, a nan muka yi komai, an san uwa, an san iyaye, an san asalinsa. Kamar neman aure ne, mutum ya je neman aure. A neman aure ba maganan kuɗi ba ne, ba maganan ko mulki ba ne, a'a, ɗan gidan wane ne, jikan wane ne, al'ada kaza, addini kaza, na ɗauki mutum a bashi mata ya aura. To mu mulki Kaduna ba ɗauka kowa ba mulki ba, sai wanda muka sani ke da background, ke da record, kuma ke da confidence akan shi, zai saurari mutane kuma zai empower mutane. Gari dai an riga an gama gyara. Malam Nasu duk aikin da zai a Kaduna State ya riga yayi, kowa ya gani. Wannan aikin da Malam Nasu dan siyasa ba zai iya yin ta ba. Ba dan siyasa zai je har kujerar siyasa ya ci siyasa ba, ya zo ce zai gyara Kaduna haka ba, sai mai ƙarfin zuciya.
Sauran waɗanda suka halarci wannan taron sun hada da ƙungiyar matasa daga ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu da ƙungiyoyin ɗalibai na jihar Kaduna da sauran masu ruwa da tsaki daga jam'iyyar APC. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad.